Fim ɗin Yes Boss ya cika shekaru 26 da shiryawa. An dai saki fim ɗin Yes Boss a ranar 18 ga watan Julai a shekarar 1997. Taurarin shirin fim ɗin dai sun haɗa da Shah Rukh Khan, Juhi Chawla da Aditya Pancholi, mahaifin Suraj Pancholi na fim ɗin Hero. Yes Boss na ɗaya daga cikin fim ɗin da suka kai labari a shekarar 1997. Aƙalla dai an kashe kuɗi karo 5 yayin shirya shirin fim ɗin Yes Boss, ya kuma yi nasarar kawo karo 23 daidai a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. Mahukunta zartar da hukunci akan fina-finan Indiya dai sun tabbatar da fim ɗin Yes Boss a matsayin super hit tare da bashi lambobin yabawa guda shidda. A cikin lambobin yaban dai, Shah Rukh Khan ya samu lambar Best Actor, Juhi Chawla ta samu Best Actress, Aditya Pancholi ya samu kyautar keta wato Best Villain. Fim ɗin Yes Boss dai shine fim na uku da ya fi kawo riba a shekarar da aka shirya shi bayan Dil To Pagal Hai da Pardesi da suka sha gabansa, wanda dukkaninsu ukun Shah Rukh Khan ɗin ne ya jagorance su. Fim ɗin Yes Boss shine fim na biyar da Shah Rukh Khan ya yi aiki tare da Juhi Chawla bayan sun yi fim ɗin Ram Jaane, Raju Ban Gaya Gentleman, Duplicate da kuma Darr. Mawaƙi Abhijit Bhattacharya ya yi wata waƙa a fim ɗin mai taken Chand Tare, wato wata da taurari, inda ya yi amfani da wasu kalmomi a kan Shah Rukh Khan kamar dai mai duba, sai gashi kalmomin sun tabbata akan Shah Rukh Khan ɗin. A lokacin dai da ya waƙar, Shah Rukh Khan yana tsaka da fafutukar tasowa ne, yake ce masa sarki kuma tauraron gobe. Sai ko gashi abin ya tabbata, don kuwa Shah Rukh Khan yana ɗaya daga cikin lamba ɗayan jaruman fim na duniya, lamba ɗayan jaruman fim masu ƙarfin faɗa a ji a duniya, lamba ɗayan jaruman fim da suka fi kowa kuɗi a duniya, lamba ɗayan jaruman da suka fi shahara a duniya, lamba ɗayan jaruman fina-finai da fina-finansu suka fi karɓuwa a duniya baki ɗaya. A wannan lokacin da Aditya Pancholi duk shine ya kwashe lambar yabo da girmamawa a cikin fim ɗin Yes Boss saboda ƙarfin tauraruwarsa ta danne ta Shah Rukh Khan a fim ɗin Yes Boss.